COVID-19 wata sabuwar cuta ce da ta samo asali daga wata ƙwayar cuta da ake kira coronavirus. Ana iya kamuwa da ita ne yayin mu'amala da wanda yake ɗauke da ita, idan ya yi magana, tari ko kuma atishawa. Ƙwayar cutar nan tana iya shiga baki ko kuma hancin wanda ake magana da su. Ƙwayar cutar nan ba ta iya tafiya mai nisa, tana tafiya ne na iya mita 1, sannan sai ta dira akan wani abu da ke kusa. Har yanzu ba san iya tsawon lokacin da ƙwayar cutar nan take iya rayuwa akan abin da ta dira ba. Saboda haka goge-goge da tsaftace ko'ina yana da muhimmanci, musamman inda aka tsinci waɗanda suke da wannan ƙwayar cutar. Hannayenmu suna iya ɗaukan irin waɗannan cututtukan idan suka taɓa irin waɗannan guraren. Saboda haka yana da muhimmanci mu daina taɓa idanuwanmu, bakinmu da kuma hancinmu da hannayenmu, domin hannun da ke ɗauke da ƙwayar cutar zai iya sawa mu kamu da ita. Idan muna so mu yi tari ko atishawa, ya kamata mu rufe hancinmu da bakinmu da ƙwanjinmu, ko kuma mai amfani da toilet paper. Idan muka yi amfani da toilet paper, sai mu jefa shi a cikin abin zuba shara mai murfi mu rufe. Hanya mafi sauƙi na killace kanmu daga wannan ƙwayar cutar shine wanke hannunmu da sabulu da ruwa ko kuma abin wanke hannu.